Ganin ina faɗan su, yan Shi'a su ji haushi na, yan uwana yan Salafiya su ji haushi na, sun manta ina bin manhajin malaman hadisi ne. Manhajin malaman hadisi ba a ɓoye gaskiya a duk inda take. Muna balance ne, mu duba nan, mu duba nan. Abin da Muawiya ya yi na tawaye ga Aliyu da farko ya naɗa kanshi ba daidai ba ne. To amma daga baya Hassan ya bashi kujerar da ita ce legitimate, ita ce ta halal, kuma musulmi suka yi mai mubaya'a, kuma aka zauna lafiya. To yanzu Muawiya ya zama khalifa, legitimate khalifa na halal. Sai kuma Husaini ya tawaye. Husaini shi ma abin da ya ba daidai ba ne, kuma bai gaza daga kuskuren da Muawiya ya yi ba. Ana cikin wannan rikici Husaini ya rasu, ai Muawiya ya rasu. Da ya zo rasuwa ya yi wasiyar in ya rasu a naɗa ɗan shi. Ba daidai ba ne, manzan Allah ya hana mulki na gado, ka ce in na mutu a sa ɗana. Manzan Allah ya hana, bai halatta ba. Don haka abin da Muawiya ba daidai ba ne. To amma daga bayan musulmi sun yadda da khilafa ta Yazid, eh, sun yadda da shi a matsayin sarkinsu kuma shugabansu kuma khalifansu. To don haka yanzu gwamnatin ta zama legitimate, ta zama 'yar halal. To ana nan a haka, waɗancan da Aliyu ya naɗa perm sec, commissioner, ministers da sauransu, da suka ji gwamnatin Yazidu ta zauna, kuna ji, to sai suka ji tsoron yanzu Yazidu zai bi su ya kakkaɓe su daga kan mulki. To ƙoƙarin su faranta wa Yazidu rai, su sa shi jin daɗi, sai suka lallaɓo Husaini. To kaga yanzu Husaini zai zo cikin confidence saboda ya san yaran baban shi ne. Ina son ku fahimta, ministoci ne da kwamishinoni da wane ne na baban shi Aliyu. Sai suka kira shi. Ashe sun kira shi ne su yi mai ƙofar rago. Yana zuwa sai suka kama, sai suka datse kan shi, suka kashe shi. Da suka kashe shi, sun yi haka ne don yanzu sabuwar gwamnati da ta hau ta Yazid ta tabbatar da su a mukamansu. Suka je suka kawo kan a gaban Saidina Yazid, suna ganin cewa haka zai faranta mishi. Yazid ya tsine musu albarka, ya la'ance su, sannan duk ya ciccire su. Kun karanta wannan ko 'yan Shi'a? Shin Ahlus Sunna ma kun karanta wannan? Ga littattafan da muka faɗi: Tarihul Islam na al-Imam Az-Zahabi, Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Az-Zahabi, Majmu' al-Fatawa al-Kubra ta al-Imam Ibn Taymiyyah. Ku karanta waɗannan. Waɗannan su ne littattafan tarihi, su ne littattafan da malamai suka rubuta. Wannan shine abin da ya faru. To yanzu kai in ka fahimci wannan tarihin da na ɗauko maka, don ina son ka fahimci wani abu, waɗannan da suka kashe Yazidu kisan ya daidai da ranar Ashura, yanzu da yawun ahli sunna ne? Idan ana ganin gwamnati da suka kashe Husaini, ana ganin gwamnatin Yazidu ita take wakiltar kujera ahli sunna a lokacin, haka ne. Amma Yazidu ya ce su yi? Yazidu ya yaba? Tsine musu albarka ya la'ance su, kuma ya cire su daga mukaman da suka yi hakan dan a tabbatar da su. Me kuma ake expecting Yazidu ya yi? Amma sai aka je aka kirkiri ƙarya, aka ce ya maida ‘ya'ya da mata da jikoki da tattaɓa kunnen Aliyu, ya maida su bayi, an zuba su a sarƙa, an yi musu kaza, Yazidu ya sha giya, Yazidu ya yi zina, Yazidu ya yi luwaɗi. Min aina laka hadha tarikh? Za ka iya zuwar mana da littafin da aka rubuta shi shekara 200 da ta gabata wanda ya rubuta wannan? Mu za mu zo maka da littafin da aka rubuta shekara 1000, za mu zo maka littafin da aka rubuta da shekara 1300 wanda ya tabbatar da gaskiyar maganganun da muka faɗi. Jama'a, kun ji abin da ya faru. Waɗannan tsinannu zindiƙai suka kashe Sayyidina Husaini a ranar Ashura.